Fadar shugaban ƙasa ta ce akwai wasu 'yan bindigar da ke neman sulhu yanzu haka da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin sayar da kamfanin rarraba wutar lantarki guda biyar yayin da ake ci gaba da samun matsalar wutar lantarki. Fasinjoji sun tsallake rijiya da baya bayan jirgin saman da suka hau ya shige cikin jeji da su a jihar Lagos. Daga ƙasashen ƙetare, aƙalla mutane 10 ne suka mutu a lokacin da wasu jirage masu saukar ungulu na sojojin Malaysia suka yi karo da juna. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Talata. A yau muna 14 ga watan Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Afrilun 2024. Kanun labaran ya zo da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Fadar shugaban ƙasa ta ce akwai wasu 'yan bindigar da ke neman sulhu yanzu haka da gwamnatin tarayya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ne ya bayyana hakan, yana mai cewa hakan ci gaba ne ga al'ummar Najeriya. Nuhu Ribadu ya ce suna ƙoƙarin samun fahimta tsakaninsu da irin waɗannan 'yan bindigar. Gwamnatin tarayya ta ce tana aiki, ko da yake ba sa fitowa fili su bayyana matakan da suke ɗauka saboda yanayin aikin tsaro ba a magana. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro ya ce sun yi nasarar kashe wasu da dama daga cikin shugabannin 'yan bindiga da suka haɗar da Ali Kachalla, wanda ya jagoranci harin jami'ar Gusau ta jihar Zamfara da aka sace ɗalibai, da kuma Boderu da Damina da Dangote da sauransu. Nuhu Ribadu ya ce an samu tsaro a ƙasar nan idan aka yi la'akari da yadda yanzu mutane ke zuwa duk inda suke so ba tare da fargaba ba. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa Majalisar Dokokin ƙasar nan na shirin kafa wata doka da za ta samar da tsarin doka da aiki da hukumar leƙen asiri ta ƙasa. A don haka ya ƙalubalanci gudanarwar Cibiyar Nazarin Dokoki da Dimokuraɗiyya ta ƙasa NILDS da su gano damarmaki a cikin hukumar leƙen asiri ta ƙasa don inganta al'umma. Abbas ya kuma baiwa mahukuntan majalisar horo na musamman na yadda za su tsara manhajar karatu da ta dace da tsarin da ake yi a wasu ƙasashe. Abbas, wanda shugaban marasa rinjaye na majalisar Kingsley Chinda ya karanta jawabinsa, ya bayyana hakan ne a wajen taron karramawa da aka yi na shirye-shiryen kammala karatun digiri na biyu na Jami'ar Benin da aka gudanar a Abuja. Ya kuma ƙara da cewa ƙasashen da suka ci gaba sun bunƙasa tsarin ilimi kuma suna ci gaba da neman damammaki domin inganta ci gaban al'umma. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara kan lamunin ɗalibai. Olusegun Obasanjo ya buƙaci a sanya ɗaliban jami'o'i masu zaman kansu a tsarin domin tallafa musu. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin wani taro a Jami'ar Bells da ke Ota a jihar Ogun. Obasanjo ya ce yana tsoron yadda wannan lamari na bashin ɗalibai zai samu nasara ba tare da cin hanci ba. Tsohon shugaban ƙasa ya ce wannan tsari zai taimaka matuƙa wurin ci gaban Najeriya da kuma walwalar 'yan ƙasa. Sai dai ya ce cire wani ɓangare ko kuma wani sashi na mutane zai kawo cikas wurin tabbatar da tsarin ya samu karɓuwa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa kaso 20 cikin waɗanda za su rubuta jarabawar shiga makarantar gaba da sakandare ta UTME ne za su samu guraben karatu a jami'o'i da sauran manyan makarantu a Najeriya. Ministan ilimi na ƙasa Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana haka lokacin da yake zagayen duba yadda jarabawar ke gudana tare da shugaban hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun Farfesa Ishaq Oloyede. Ministan ya ƙara da cewa ƙarancin guraben karatu a manyan makarantun ne ya janyo kaɗan ne daga ɗalibai kimanin miliyan 1.9 ke rubuta jarabawar ne za su samu guraben karatun. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya bayyana damuwa kan yawan ɗaliban da ke neman guraben karatu kuma babu su. Ministan na ganin koya matasan ƙasar nan ayyukan hannu zai taimaka wajen magance rashin aikin yi idan ba su samu guraben karatu ba.
Gwamnatin tarayya ta sha alwashin sayar da kamfanin rarraba wutar lantarki guda biyar yayin da ake ci gaba da samun matsalar wutar lantarki. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce bankuna da kamfanin sarrafa kadarori AMCON da ke kula da waɗannan tashoshin rarraba wutar lantarkin sun gaza wajen biyan basussuka. Ya ƙara da cewa ana sa ran kammala sayar da manyan kamfanonin samar da wutar lantarki a cikin watanni 3. Waɗanda abin ya shafa sun haɗa da kamfanin rarraba wutar lantarki ta Abuja ƙarƙashin kulawar bankin UBA da kamfanin rarraba wutar lantarki na Benin da kuma kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano da ke ƙarƙashin bankin Fidelity da kuma kamfanin rarraba wutar lantarki na Ibadan wanda ke ƙarƙashin gudanarwar kamfanin kula da kadarori. Adelabu ya ƙara da cewa ana sa ran kammala sayar da manyan kamfanonin samar da wutar lantarki a cikin watanni 3 ga waɗanda aka san suna da ƙarfin kula da su. Ministan Ma'adinai Dele Alake ya yaba wa gwamnatin jihar Nasarawa bisa goyon bayan da ta bayar na kafa kamfanin sarrafa lithium a jihar tare da samar da yanayi mai kyau na ayyukan haƙar ma'adinai. Da yake jawabi a lokacin da ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule a ofishinsa, Alake ya jaddada cewa zuba jarin da jihar ta yi wajen gina masana'antar lithium da kuma ƙoƙarin tabbatar da muhallin haƙar ma'adinai a Nasarawa ya ƙara jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na bunƙasa ɓangaren ma'adanai. Ya kira ga sauran jihohin da su yi koyi daga abin da jihar Nasarawa ta yi tare da tabbatar da cewa haɗa hannu da gwamnatin tarayya da kuma kamfanoni masu zaman kansu zai taimaka wajen cika burin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na ganin an ƙara ɗaga darajar ƙasar nan. A nasa jawabin, gwamna Sule ya bayyana cewa kamfanin sarrafa lithium na farko da ake aikinsa ya kusa fara aiki. Jami'an hukumar kare haƙƙin masu sayen kayayyaki a Najeriya sun garƙame wani kantin sayar da kayayyaki na 'yan China da ke Abuja. Jami'an hukumar sun rufe kantin ne bayan da suka yi dirar mikiya a wajen ranar Litinin saboda zargin yadda ake nuna 'yan Najeriya ƙyama. Jami'an hukumar sun ɗauki matakin ne bayan da suka yi wa ma'aikatan wurin 'yan Najeriya tambayoyi. Tun a ranar Lahadi ne al'umma suka bayyana damuwa game da yadda ake hana 'yan Najeriya shiga kantin na China. Jami'an da suke kula da kantin, Shu'aibu Sunusi, ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya da ke aiki a wajen ne kaɗai suke iya zuwa yin siyayya, banda sauran 'yan Najeriya. Hukumar ta ɗauki matakin ne bayan da jama'a a shafukan sada zumunta suka yi ta cece-kuce game da yadda aka ce kantin ya hana 'yan Najeriya zuwa siyayya. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Bayelsa ta tanadi hukunci a ƙarar da ɗan takarar gwamnan a inuwar jam'iyyar APC Timipre Sylva ya shigar. Sylva, tsohon ƙaramin ministan man fetur, ya ƙalubalanci nasarar gwamna Douye Diri na jam'iyyar PDP a zaɓen da aka yi a watan Nuwamban 2023. Alƙalin kotun zaɓen, mai shari'a Adekunle Adelaye, ya sanar da cewa za a yanke hukuncin kowane lokaci daga nan zuwa kwanaki 180 kamar yadda doka ta tanada. Ya kuma bayyana cewa za a sanar da kowane ɓangare da zarar kotun ta zaɓi ranar da za ta karanto hukunci a shari'ar. A zaman da kotun sai ranar Litinin 22 ga watan Afrilun 2024, kowane ɓangare ya miƙa rubutaccen bayanansa na ƙarshe ga alƙali. Yayin da jam'iyyar APC da ɗan takararta suka roƙi kotun ta amince da buƙatar su saboda zaɓen cike yake da kurakurai. Jam'iyyar PDP da gwamna Diri sun nemi a kori ƙarar domin jam'iyyar APC ba ta da hujjoji. Gwamna Diri ya hau mulkin Bayelsa a shekara ta 2020 a karon farko, sannan kuma ya samu nasarar lashe zaɓen gwamnan da aka yi a watan Nuwamba 2020, ya zarce zango na biyu. Fasinjoji sun tsallake rijiya da baya bayan jirgin saman da suka hau ya shiga cikin jeji da su a jihar Lagos. A yayin da ake ruwan sama, wani jirgin fasinja, jirgin mallakin kamfanin Dana Air, ya zame daga kan titin sa a filin jirgi na Murtala Muhammad da ke Lagos. Sannan ya yi karo a cikin jeji. Hakan ya sa fasinjojin ficewa cikin gaggawa don tsira da rayuwarsu da kuma gujewa abin da ke iya biyowa baya. Bidiyon abin da ya faru da fasinjojin suka ɗauka bayan sun tsallake rijiya da baya ya nuna tayar gaban jirgin ta nutse a ƙasa a cikin ciyayi. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, hukumomi da kamfanin Dana Air ba su ce komai ba kan lamarin ba. Haka zalika babu bayanin ko wani ya jikkata ko kuma asarar rai.
'Yan sanda a jihar Kaduna sun kama wani babban mai sayarwa 'yan bindiga makamai. Dubun matashin mai shekaru 45 ta cika ne a ƙauyen Tsurutawa da ke kan hanyar Jos a ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. An kama shi ne ɗauke da bindigogi bakwai ƙirar gida da wasu kayan laifi da ya ɓoye a lokacin da yake dawowa daga Jos. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna SP Mansur Hassan ya ce daga bisani sakamakon binciken da aka yi an yi nasarar kama wani abokinsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ali Audu da Biki ya yaba wa jami'in da suka yi kamen, yana mai kira ga jama'a da su gaba da baiwa hukumomin tsaro haɗin kai na sahihan bayanai domin kawar da laifuka da yaɗuwar makamai. Don jin rahoton tattalin arzikin ƙasa ga wannan rahoto.
Majalisar Dattawa ta ƙasa ta gayyaci Ministan Lantarki Adebayo Adelabu da manyan jam'iyyar hukumar samar da hasken wutar lantarki ta ƙasa da su gurfana a gabanta domin amsa tambayoyi kan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi. Shugaban kwamitin majalisar akan wutar lantarki, Sanata Abaribe, ne ya bayyana hakan a yayin ziyarar aiki da ya kai ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa a Abuja. Abaribe ya ce majalisar ta ba da izinin gudanar da zaman binciken inda manyan hukumomin gwamnati za su amsa tambayoyi. Abaribe da kwamitinsa sun nuna damuwarsu kan yadda ake fama da matsalar wutar lantarki a ƙasar, inda suka ce lokaci yayi da ya kamata a ɗauki mataki. Ministan ya lissafa ƙalubalen da suka shafi ɓangaren wutar lantarki da suka haɗa da rashin kuɗi da kuma rashin iskar gas. Ya buƙaci kwamitin da ya baiwa ma'aikatar wutar lantarki goyon baya domin cimma aikin da aka ɗora mata. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta samar da ingantaccen irin noma kimanin tan 89,512.10 domin tunkarar noman bana. Ministan ma'aikatar noma da raya karkara Abubakar Kyari ne ya sanar da hakan yayin ƙaddamar da tsarin samar da irin noma wanda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Ministan ya ce tsarin samar da irin ya nuna namijin ƙoƙari da hukumar samar da ingantaccen iri ta ƙasa ke yi. Abubakar Kyari ya ƙara da cewa hakan zai taimaka wa manoman ƙasar nan wajen inganta amfanin noma domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma samar da wadataccen abinci a Najeriya. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Fatima Tijjani Ɗan Zabuwa a labaran Rahama.
Gwamnatin jihar Plateau ta ce wasu 'yan bindiga da ke addabar al'ummomin ƙaramar hukumar Wase da ke jihar sun miƙa mata bindigogi ƙirar AK-47 bayan wata tattaunawar sulhu. Mai baiwa gwamna Caleb Mutfwang shawara na musamman akan harkokin tsaro kuma kwamandan Operation Rainbow, Brigadier Kaki Shipi, ya ce miƙa makaman ya biyo bayan tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnati da 'yan bindigar. Ya ce baya ga bindigogi ƙirar AK-47, 'yan bindigar sun miƙa wasu nau'ikan makaman, wanda hakan ke nuna aniyarsu ta samar da zaman lafiya ta hanyar kwance ɗamara. Ya ƙara da cewa an ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar 'yan bindigar su miƙa makamansu bisa raɗin kansu. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da naɗin tsohon akawun majalisar Alhaji Lawan Badamasi a matsayin wakili a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano. Amincewar ta biyo bayan rahoton tantance shi da kwamitin kula da harkokin hukumar ya gudanar. Da yake gabatar da rahoton a zaman majalisar na yau, shugaban kwamitin kuma ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Garko Alhaji Murtala Muhammad Kadage ya ce kwamitin ya gamsu da nagartar Alhaji Lawan Badamasi a matsayin wakili a hukumar zaɓe ta jihar Kano. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta dakatar da kamfanin raba wutar lantarki da KEDCO daga yanke wuta a na'urorin taransfoma 170 da ke ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji da Ƙaraye da sauran ƙananan hukumomin da ke maƙwabtaka da su. Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru Alhaji Usman Abubakar Tasi'u ya ce ya samu rahoton cire wutar a yankunan, alhali al'ummar yankin ne suke sayen na'urorin ko gyara su ba KEDCO ba. Ya ce bisa tanadin doka sai an baiwa abokin hulɗa sanarwar yanke wutar aƙalla makonni 2 kafin a yanke. Zaman majalisar, wanda shugaban majalisa Alhaji Jibril Ismail Falgore ya jagoranta, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano ta binciki ayyukan KEDCO wanda mafi yawan al'umma ba su gamsu da shi ba, tare da tabbatar da ganin abokan hulɗarsu suna gamsuwa da ayyukansu. Labarai da rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma.
Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin da ke www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. Gwamnatin tarayya ta koka kan ƙaruwar yara masu ƙananan shekaru a jami'o'in Najeriya. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman shi ne ya bayyana haka yayin da yake zagayawa domin duba yadda jarabawar share fagen shiga jami'o'i ke gudana a Abuja. Farfesa Mamman ya ce gwamnati na shirin nazari tare da sanya shekaru 18 a matsayin mafi ƙarancin shekarun shiga manyan makarantu a ƙasar nan. Ya bayyana cewa ma'aikatar ilimi ta ankara da shekarun ɗaliban da ke neman gurbin shiga jami'o'i, kuma galibi sun yi ƙanƙanta. Ya kuka kalli wannan kalaman na ministan? Ga dai Adamu Abdullahi da ra'ayoyin da ya tattaro mana. A ɓangaren ababen tarihi da suka faru a rana irin ta yau, 23 ga watan Afrilun shekarar 2022, 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane biyu a Leren, jihar Kaduna. Har ila yau a shekara ta 2022 wadda ta yi daidai da rana irin ta yau ne, dakaran haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa wato MJTF suka kashe mayaƙan IS guda 26 a yammacin Afirka a Barkokoro da ke jamhuriyar Nijar. Ga dai ci gaban rahoton al'amuran da suka faru a irin wannan rana ta yau a tarihi tare da Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 23 ga watan Afrilu na 1940, fiye da 'yan Afirka ne suka rasa rayukansu a yayin da wata gobara ta tashi a cikin Raitan Night Club a Nexen da ke Mississippi. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1942, wasu maharan Jamus suka kai harin bama-bamai a birnin Exeter na ƙasar Ingila, inda suka yi barna mai tarin yawa. Haka zalika, a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1970, shugaba Richard Nixon ya sanya hannu akan wata dokar hana shan taba sigari wacce za ta hana duk wasu nau'in tallace-tallace na sigari a gidajen talabijin da rediyo a ƙasar. Haka zalika, a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekarar ta 1979, dubban masu zanga-zanga ne suka taru don nuna adawa da taron yaƙin neman zaɓen jam'iyyar National Front a Southern London, inda kuma har aka yi sanadiyar rasa ran wani mutum ɗaya. A rana mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1995, shugaban ƙasa Bill Clinton ya ayyana wannan rana a matsayin ranar makoki na ƙasar. An yi haka ne domin nuna alhini da rayukan mutane 168 da aka rasa yayin wani harin bom ɗin da aka kai a birnin Oklahoma a ranar 19 ga watan Afrilu.
A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2001 aka kama tsohon shugaban ƙasar Yugoslavia Slobodan Milosevic a gidansa da ke Bangladesh bisa zarginsa da cin hanci da rashawa da cin zarafi da kuma almubazzaranci da hukumomin Sabiya ke zarginsa da aikatawa a lokacinsa. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Daga ƙasashen ƙetare, mutane 10 ne suka mutu a lokacin da wasu jiragen masu saukar ungulu na sojojin Malaysia biyu suka yi karo da juna yayin da wani atisayen da suke yi a yau Talata. Babban jami'in gudanarwa na hukumar kwana-kwana da aikin ceto ta ƙasar, Sahimi Mohammed Sahal ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Firaministan ƙasar Anwar Ibrahim ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin da ya bayyana a matsayin mai tada hankali, inda ce za a gudanar da bincike don gano musabbabin faruwar lamarin. Ba kasafai aka cika samun afkuwar haɗarin jiragen sama masu saukar ungulu a ƙasashen da ke shiyar kudu maso gabashin nahiyar Asiya ba. A watan da ya gabata, wani jirgin sama mai saukar ungulu na jami'an da ke tsaron gaɓar ruwan Malaysia ya yi haɗari a mashigar Malacca. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci Birtaniya da ta yi watsi da shirinta na maida masu neman mafaka 'yan Rwanda gida, inda ta ce akwai al'amura da dama da ke cike da sarƙaƙiya kan batun. A jiya ne Majalisar Birtaniya ta amince dokar maida masu neman mafaka 'yan Rwanda gida har zuwa lokacin da za a amince da buƙatar su, a ƙoƙarin da Firaministan ƙasar Rishi Sunak ke yi na ganin ya hana mutane yin kasada da rayuwarsu ta keta teku don tsallakawa ƙasar. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama na ƙungiyar AU, Michael O'Flaherty, ya ce samar da dokar da ƙasar ta yi ya ci karo da haƙƙin masu neman mafakar. Birtaniya dai na daga cikin ƙasashe mambobin hukumar 46 da suka sanya hannu akan dokar kare haƙƙin bil'adama, don haka dole ne ƙasar ta yi biyayya ga umarnin kotun kare haƙƙin bil'adama na Turai, wacce a watan Yunin shekarar 2022 ta ba da umarnin dakatar da ƙasar daga shirin da take yi na maida masu neman mafaka Rwanda. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoto.
A Laraban nan da yarda Allah, Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, hasken rana da kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 43. Kaduna garin gwamna, yayyafin ruwan sama da kadawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 38. Sokoto birnin Shehu, hasken rana da kadawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 44. Gusau da ke jihar Zamfara, makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 41. Yola da ke jihar Adamawa, hasken rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 42. Minna da ke jihar Neja, hasken rana da washewar sararin samaniya za a samu a ma'aunin Celsius 39. Jos da ke Plateau, yayyafin ruwan sama da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 33. Daga kudancin ƙasar nan, Port Harcourt, ruwan sama tare da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 32. Lokoja da ke jihar Kogi, ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 37. Ikeja da ke jihar Lagos, yayyafin ruwan sama da kadawar iska jefi-jefi za a samu a ma'aunin Celsius 33. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Niamey da ke jamhuriyar Nijar, hasken rana da kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 46. Bamako da ke ƙasar Mali, hasken rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 43. Hasashen masana yanayin namu zai kammala ne da Mumbai da ke India, inda da yarda Allah hasken rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 34. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Aisha Isa Ismail a labaran Rahama.
Da rahoton hasashen masana yanayi muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama, ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji fadar shugaban ƙasa ta ce akwai wasu 'yan bindigar da ke neman sulhu yanzu haka da gwamnatin tarayya. Kun ji gwamnatin tarayya ta sha alwashin sayar da kamfanin rarraba wutar lantarki guda biyar yayin da ake ci gaba da samun matsalar wutar lantarki. Sannan kun ji fasinjoji sun tsallake rijiya da baya bayan jirgin saman da suka hau ya shiga cikin jeji da su a jihar Lagos. Daga ƙasashen ƙetare, akalla mutane 10 ne suka mutu a lokacin da wasu jirage masu saukar angulu na sojojin Malaysia suka yi karo da juna. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin Rahama TV farin cikin al'umma, musamman edita da ta tace labaran, Ummi Umar Muhammad, Fatima Kabir Labaran ya kasa nake cewa mu kwana lafiya.